Sunana Alhaji Shehu Idris.
Ka halarci wannan taro inda za a gabatar da wato zagayen Maulidi, wani irin farin ciki za ka yi nuna wa ɗimbin al'umma na jihar Kebbi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Farin ciki na 100%, rana ta lokacin da ya kamata mu hito mu yi ta halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, rana ta farin ciki mai annashuwa da daɗi da rayuwa. Kuma muna kira ga duk wanda ya to wurin ga, Allah ya sa mu yi lafiya mu kare lafiya, Allah kuma ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Sauran kadi, wani irin shawarwari za ka yi bai wa ɗimbin mutane maza da mata da suka zo wannan guri domin su tsaya inda Allah ya
Muna kira da mu da ƙannenmu da ɗiyanmu wanda suka zo wurin ga, muna son a yi lafiya a ƙare lafiya, babu wani faɗa. In Allah ya yarda wannan lalura za mu yi ta lafiya mu ƙare ta lafiya. Kuma muna kira ga kowa a zauna lafiya. Allah kuma ya shige muna gaba. Allah ya sa mu yi shi lafiya mu ƙare shi lafiya. Allah kuma shi koma nuna muna wata rana wadda za mu koma dawowa. Allah shi gwada muna wannan rana.
Sauran kadi, ya kake ganin wannan maulidi na bana da sauran shekaru bana?
Eh, in ka dubi lalurar maulidi, a koyo shi koyo shi abin karuwa yake. Wani yanzu in ka lisa ga wancan da an kai, in ka koma da yanzu zaka iske halinka hiso biyu. Kuma abu ne wanda na farin ciki na halitta Annabi Muhammadu. Yau duk wanda an ka ce ma Annabi Muhammadu, dole sai jiki ne ya kama. Kuma rana ta farin ciki ta duniya gaba ɗaya, ba ko ta jiha ba, ta duniya gaba ɗaya.
Sauran kadi, duba da gwamnatin jihar Kebbi ta ba da guduma 100% ganin cewa wannan maulidi ya inganta, wani irin godiya za ka yi ita wannan?
Abinda ta wa wannan ƙungiya, Allah ya saka mata da alheri, kuma bata bari ba, kuma ba wannan ƙungiya ɗaya bace, kowace tana iya wa, kowace ta tayi lalura ana iya mata. Babu abin da ya kamata mu wa gwamnati addu'a, mu wa shugaba addu'a, mu wa ƙasa addu'a. Waɗanga hituttunu da aka gare mu a ƙasar Najeriya, muna roƙo malamanmu su ci gaba da addu'a, Allah ya kawo mana zaman lafiya. Da waɗanga barayi da ake yi na ko'ina, kuma muna kira ga malamanmu a zauna, ba su ɗaya ba, da kowa da kowa, kowa shi abin da ya ji shi na yi, don Allah shi kawo muna mahita da zama lafiya.